Wannan taro da aka gudanar na alarammomi daga ƙananan hukumomi 44, gwanaye mahaddata Alƙur'ani da manya-manyan malamanmu wanda ba ma daga jihar Kano ba, da yawa sun zo su ma daga jihohin Arewa domin su shiga cikin wannan taro mai albarka. Ina so na yi amfani da wannan dama, bayan gode Allah subhanahu wataala, mu gode muku baki ɗaya, mu muku addu'a, kuma yadda kuka yi wa al'ummar jihar Kano addu'a, yadda kuka yi wa wannan ƙasa tamu addu'a, kuma muna yi muku addu'a, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Hidima da ake wa addinin Musulunci gaba ɗayan ku, Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya ƙara muku tsawon rai. Kuma mu mun sani sirrin zaman lafiya, kamar yadda sauran manyan malamai suka yi jawabi a kai, ya ta'allaka ne da irin addu'o'in da kuke mana, kuke wannan jiha tamu mai albarka. Waɗannan fitintunu da suka shigo wannan jiha abubuwa ne wanda dole sai mun haɗa kai da mu a gwamnati, da ku, da sarakuna, da masu kuɗi kamar yadda aka faɗa, da sauran al'umma, mun tabbatar da cewa mun yi duk abin da ya kamata domin mu daƙile shi. Kuma duk ƙoƙarin da gwamnati za ta yi ko wani mahaluki zai yi, a bayan addu'a yake. A yau ɗin nan kusan sai na ce babu wata rana tun da na shigo gwamnati, na shigo wannan gida, da ta fi min wannan rana daɗi da farin ciki. A yau ma'addata Alƙur'ani alarammomi 4,444. Waɗannan su ne iya waɗanda muka sani, banda labari da muke ji waɗanda suke waje sun kusan yin wannan adadi. A yau waɗannan alarammomi tun ƙarfe 7 suka haɗa wannan gida ake karatun Alƙur'ani. Kowane Alaramma da kuke gani a nan sai da ya soke mana Alƙur'ani a yau a wannan guri. Me za mu cewa Allah banda godiya? Me za mu ce muku banda godiya? Kuma kuna ji manyan malamai suna magana. Allah subhanahu wa wannan taro na yau, ina so in nanata, ba shi da nasaba da siyasa. Taro ne na al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. Taro ne na al'umman musulmi wanda suka sadaukar da rayuwarsu suke wa addinin Musulunci hidima. Idan kuka duba nan gurin, dukkan ɗariƙoƙi da muke da su, manyan malamansu suna wannan guri kaf. Da wata siyasa, ina ruwan rashin zaman lafiya da kai yare kaza ne, Gidan wane ka fito kai mara gata, kai kuma gidan wane ka fito ba za a taɓa ka ba. Ta'addanci ba ruwansa da wannan. Masifa in ta shigo kowa ma samu take, Allah kiyaye. In kana ganin kai ta tsallake ka, ko iyalinka ko iyayenka, ‘yan uwanka, abokanka suna nan. Kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne. So da haka abin kawai da ya kamata ko ya rage mana, duk da irin bayanai da aka yi na gudunmawoyi da gwamnati ta dinga bayarwa da sauran jami'an tsaro, babban gudunmawa ita ce wacce kuka yi mana a wannan rana na karanta mana Alƙur'ani a sauke shi da kuma ci gaba da waɗannan addu'o'i. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna fata za a ci gaba da irin waɗannan addu'o'i. Al'ummar musulmi, mu sani raba kanmu hatsari ne. Kowa yana da yadda ya fahimci addini. A yi ƙoƙari a haɗa kai. Cin zarafin junanmu ba zai mana kyau ba. Wulaƙanta al'ummar musulmi ɗan uwanka ba zai mana kyau ba. Kowa ya yi ƙoƙari bisa irin karantarwa Allah a yi wa annabi. Irin wannan haɗin kai da na gani a yau ya zamanto ya ɗore a jihar Kano. Kamar yadda kuke ji ana faɗa, duk faɗin ƙasashenmu, duk faɗin jihohinmu, babu ƙasa ko jiha wacce Allah ya sa albarka irin jihar Kano. Kuma babban albarka ita ce ku alaramomi da manyan malamanmu. Mutum ɗaya kamar yadda aka faɗa a nan, ɗaya a nan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya kare al'ummar jihar Kano. Ita ma Najeriya gaba ɗaya za ta samu albarkar mutum ɗaya tilo a cikinku. Balle a ce bayan Allah 4,444 su taru a guri ɗaya su soke Alƙur'ani kowannen su guda ɗaya, wanda waɗanda suke waje kamar yadda na faɗa.
Kana ina? Na mobile ɗin da kake nan can can.
Allah ya sa ba za mu sake
Amin.
Ba za mu sake
Nasiru, Nasiru, dan fito da ita fili.
Muna ji muna gani, muna matuƙar ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Wasu tsinannu wanda Allah ya tsinewa suna.
Shigo da mugayen ƙwayoyi suna ba 'ya'yanmu da jikokinmu suna sha. Duk wannan harkar daba, harkar ƙwacewa al'umma waya, harkar shigo da babura ana ɗiban mutane, duka matsaloli ne wanda sa Allah ya tsare mu, ya tsare dukiyoyinmu.
Amin.
Allah ya ƙara wa Kano albarka.
Amin.
Tattalin arzikinmu Allah ya ƙara bunƙasa. Addinin Musulunci Allah ya ƙara inganta shi a wannan jiha da wannan ƙasa tamu baki ɗaya.
Amin.
A ƙarshe, maimakon wannan gwamnati da dukkan al'ummar jihar Kano, muna yi muku godiya. Manya-manyan malamai da dukkanin kwalaramomi da gwanaye da shehinai, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Mai martaba Sarkin Kano, muna godiya saboda shi ma ya shiga ya fita a ƙoƙarinsa na ganin cewa Kano ta zauna lafiya. Ya tashi ya je har garin Shanono Faruwa, shi ma ya shiga Tsanyawa, ya ziyarci waɗanda aka kwashewa ‘yan uwa da iyalai, ya yi musu nasihohi, ya kwantar musu da hankali, ya kuma yi alƙawarori wanda su ne kuka ga mu ma muna cika su a wannan lokaci kamar yadda ya faɗa. Haka ake son shugaba. In al'ummarka sun shiga matsala, kai ma ka shiga. Babu dalilin da zai sa mu zauna mutanenmu talakawa suna cikin wani bala'i, mu muna nan muna zaune a farin gida, ba zai yiwu ba.
Abba jikan Dabo, Allah tsara mutuncinka.
Shi yasa in Allah ya yarda, duk inda muka ji wata matsala za mu shiga kuma lungu da saƙo.
Allah tsaya maka dan isar manzon Allah.
Domin mu a wajenmu, ina so ku gane, alaramomi da sauran al'umma, ku gane abu ɗaya. Ina faɗa wani lokaci ana ganin ko ba daidai ba. Talakawa ko su ne shugabannin, mu ne bayin.
Gaskiya ne.
Mu ne bayin, ku ne shugabanni. Da ba don addu'o'inku ba, da ba don gudunmawoyin da kuka bayar ba, zan zo nan?
Na.
To saboda haka mu ya kamata mu dinga tarerayau. Za kuma mu ci gaba da yin abin da ya kamata insha Allah.
Allah ya ma.
Wannan addu'o'i da aka yi, mun yi shawara da malamai
Kana kan daidai.
da sarakuna.
Allah ya ƙara wa hajiya ya lafiya.
Za mu ci gaba da ita lokaci-lokaci in Allah da kuma a wannan gida insha Allah. Muna kira cewa in an koma gida, kamar yadda malamai suka jawabi, a ci gaba da irin wannan addu'a. Haka masallatan Juma'a wajen huɗubobi, muna roƙon wannan alfarma a dinga sako irin wannan matsala ana fahimtar da mutane.
Allah ya biya ma buƙata.
Su kansu 'yan ta'addan, kamar yadda Sheikh Tijjani Bala ya musu addu'a, Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya sa waɗannan addu'o'i da muka yi kuma za mu ci gaba ya zamanto silar shiryuwarsu. Ina tambayar wani mutumin Katsina, shugaba, na ce yawancinsu sun shigo daga wasu ƙasashe. Ya ce ba ko ɗaya, duk mutanenmu ne.
Yara ne, matasa ne. To da haka abin da ya kamata su ma mu ƙara sa su a addu'a, Allah ya shirye su. Waɗanda kuma duk aka kwashe mana a yanzu, muna nan muna ƙoƙari, in Allah ya yarda za a sako su, za a dawo mana da su. In Allah ya yarda za a sako su, za a dawo mana da su lami lafiya. Kuma in Allah ya yarda, albarkar wannan taro da aka yi, Kano za ta zauna lafiya, Najeriya za ta zauna lafiya. Jami'an tsaro za mu ci gaba da ba su gudunmawa irin abin da za mu iya. Kuma su ma muna gode musu saboda da gaske suke a wannan lokaci. Muna zama da su, muna shawarwari, kuma muna ganin cewa in Allah ya yarda da gaske suke. Yadda kuka zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma alaramomi, mai martaba ya yi magana, dama a kan wannan magana muke. Musamman shi ya sa muka yi mai ba gwamna shawara na musamman akan harkokin tsangaya, da mai ba gwamna shawara na ɗaya, na biyu akan dukkan harkoki da suka shafi harka ta addinin Musulunci. Za mu ci gaban Allah ya da haɗin kai da kuma tabbatar da cewa duk abin da kuke buƙata na kyautata muku, na kyautata wa al'umma, insha Allah mun ci gaba da shi. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.